والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamarsa da falalarsa da ni'imarsa ya dada mu wannan masallaci mai tarihi mai tarin albarka, masallacin Sultan Bello da yake garin Kaduna, domin ci gaba da wannan karatu daga cikin littafin Al-Akhdari, littafin fiqhu a mazhab na Imam Malik ibn Anas. Kamar yadda muka sani, karatun fiqhu umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala, inda yake ce mana: "Wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa." Bai kamaci muminai a ce gaba ɗayansu sun karkata sun tafi yin wani abu guda ɗaya ba. Wannan aya ta zo a cikin Suratul Tauba. Suratul Tauba kuma Allah yana mana bayani akan yaƙoƙa da yanda duk wanda bai fita zuwa yaƙi ba ba tare da wani uzuri ba wanda shari'a ta masa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce karka je saboda kai kana cikin waɗanda aka ba uzuri, wannan yana cikin munafukai. To amma duk da haka sai Allah ya ce to ba wai duka ba ne ake so gaba ɗaya mutane su tafi jihadi, su tafi yaƙi. Walaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din. Ana so a samu wata tawaga, wasu mutane su san da kowa ya fita ɗin nan, su su zauna su yi fiqhu. Bayan sun yi fiqhun nan, wal yunziru qaumahum idza raja'u ilayhim, sai gargaɗi wa mutanen su kuma bayan sun dawo. Fassara ta farko kenan. Falaula nafara kuma akwai ɗayan fassarar da take ɗauka shine me yasa su ba za su fita su kuma lokacin da wasu suka tafi yaƙi su kuma su fita neman ilimi. Kun ga fiqhun nan umurni ne na Allah subhanahu wataala. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake ce mana: "Man yuridillahu bi khairan yufaqihu fid din." Duk wanda Allah yake nufin sa da alkhairi sai ya fahimtar da shi fiqhu, sai ya san fiqhun addinin musulunci. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a ga dan baffansa Abbas, Abdullah ibn Abbas, ya ce: "Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil." Allah ka fahimtar da shi wannan addinin nan ya iya fiqhu, sannan kuma ka sanar da shi fassarar littafin Alqur'ani. Kun ga wannan ba ƙaramin ilimi ba ne. To malamai, Allah ya fitar mana da malamai. Shi wannan fiqhun kamar yadda muka sani shine abubuwan da aka samu na fa'idan Alqur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ijma'in malamai da kiyasi da sauran masadir na shari'a. Bayan an gama tattarawa sai aka fitar mana da abin da shine za mu bauta ma Allah da shi. To wannan masadir ɗin nan na shari'a, Allah subhanahu wataala yayi gata gare su, ba kowa da kowa ba, a'a, akwai wasu kwakwale da Allah ya tanada domin su fahimta. Kamar yadda wannan na'urar kowa ne zai kirkiranta? Ba kowa ba ne ko? To bayan an kirkire ta, kowa ne zai iya mu'amala da ita? Ba kowa ba ne ko? To haka Alqur'ani a babin aula ma, Qur'anin nan littafi ne da yake cike da mu'jiza. Har mu'jizar Alqur'ani ma ta kai ga cewa an kasa ma ta'arifin shi, ta'arifi da yake shamil, ya ƙunshi komai, ya iya siffanta menene littafin Allah. Wannan mu'jiza Alqur'ani. To yadda wannan littafin yake, kamar yadda Ahmad Shauki yake cewa: "Ja'a annabiyyu da bil ayati fansaramat wa ji'tana bi kitabin ghairi munsarimin." Annabawa sun zo da mu'jizozi daban-daban, mu'jizozin da sun kare ko? Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi wata mu'jiza da ita ba ta karewa. Shine Suyuti a cikin Al-Itqan yake cewa da Allah ya nufaci dawwamar da wannan mu'jiza ta Alqur'ani, sai ya sanya ta mu'jiza ce ta ma'ana, ba mu'jiza hissiya ba, ba mu'jiza da ake iya taɓa ba. Annabi Musa an bashi sanda ko? To ina sandar take yau? Ta tafi da tafiyan annabi ne, Annabi Musa. Annabi Isa Allah ya bashi mu'jiza lokacin likitanci shine yake tashe. To shi sai Allah ya bashi mu'jizar ma zai iya raya matacce, zai iya mulmula ƙasa ta zama kamar tsuntsu, sai Allah ya maida ta ta zama tsuntsu. Amma da tafiyan Isa sai wannan mu'jizan ita ma ta me?
Amma Alƙur'ani, da Allah ya nufaci dawwamar da wannan mu'jiza, sai ya sanya ta mu'jiza ce ta ilimi, wato matuƙar ɗan adam na raye, to Ƙur'ani yana raye. To muna tunanin wannan littafi Alƙur'ani, ku kalla how complex Ƙur'ani yake fa. Sai mu yi tunanin na kowa da kowa ne ya zo mu'amala da shi ya ciro hukunci. Shi ma Ƙur'ani ba haka ya ce ba ko? Wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi. Allah yana ba da labari ya ce idan wani abu na tsoro ya zo mana ko na tsaro na wasu irin mutane ne, sai mu ta yaɗa shi. Walau radduhu ila rasul, Allah ce ina ma sun maida shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ila ulil amri minhum, da ma'abota al'amari cikin su malamai, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Da a cikin malaman nan an samu wanda yake da ilimin da zai ciro musu hukuncin abin da suke nema. Kun ga Allah ya nuna mana cewa wannan Alqur'ani, eh, gashi nan littafi ne da wala qad yassarna alqur'ana lidhikri, ko ya sauƙaƙa shi, amma fa'idantuwa da saƙon da yake ɗauke a cikinsa ba na kowa ba ne sai ahlul ilmi, ma'abota ilimi. To haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa utitu khamsun lam yu'tahunna ahadun qabli, an bani wasu abubuwa biyar ba wanda aka ba kafin ni. Daga cikin abubuwa biyar ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an bani jawami'ul kalim, dunkulallun magana. Annabi zai magana, amma ma'anar da take ciki, watan magana ce ‘yar kaɗan, amma ma'anar da ke tattare dunkule cikin wannan maganar ma'ana ce mai faɗi. To wannan ma'anar sai manya-manyan malamai suke iya su sani, sai manya-manyan malamai suke iya su fa'idantu da wannan saƙon da yake cikin wannan wahayin Alƙur'ani ɗin nan da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba na kowa da kowa ba ne, mun fahimta? To waɗannan malaman sun mana aiki, Allah ya fitar mana da malamai guda huɗu: Abu Hanifa, Malik ibn Anas, Shafi'i, Ahmad. Sun gama ciro mana duk abin da muke buƙata na aiki. To mu wanda ya iso zuwa gare mu shine mazhabin Malik ibn Anas. Wannan mazhabin kuma shine Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah kuma ba Hanbale ne, amma ya ce in kana neman mazhabin da ya fi inganci usulan wa furu'an, to babu kamar mazhabin Malik, ya fi inganci. Kuma Allah dama ya gaya mana ya ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum, ku bi mafi kyawun abin da aka saukar muku. To mu ba da wayan mu ba, ba da dabaran mu ba, ba da hikimar mu ba, sai Allah ya gadar mana ma da ilimin da yafi kyawu. Me ya rage mana kenan? Mu koya, mu yi aiki da shi. To Allah ya ba mu ikon koya. Wannan littafi Al-Akhdari littafi ne da aka rubuta shi akan sallah, hukunce hukuncen sallah. Iyaka sallah ne, sai abin da ya ratayu da sallah na tsarki da abin da ba za a rasa ba. Mun fahimta ko? Al-Imam Al-Qarafi yana cewa malamai sun yi ittifaki cewa kusantan Allah subhanahu wa ta'ala da ibadar da sallar da aka samu matsala a cikinta, sallah ce ka zo kana yi sai aka samu rafkanuwa a cikinta, to ka gyara ta, sannan ka sallama ta, ka miƙa ta zuwa ga Allah. Allah ya fi son wannan sallar akan ka jefar da ita ka ce za ka sake wata. To wannan littafin abin da yake koya mana shine yaya ake gyaran sallar. Kusan malamai sun yi ittifaki akan cewa kuma babu wani littafin da ya bayanin hukunce-hukuncen sahu kamar wannan littafin na Al-Akhdari. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya fahimtar da mu wannan littafin da ba mu ikon aiki da su kuma. To a karatun ƙarshe da muka tsaya, abin da nake iya tunawa shine mun tsaya daidai inda yake cewa wal bughdu, ko watan haramun ne, abubuwan da suke haramta ga mukallaf. Kun san farkon littafin ba iri ɗaya ba ne. Shafi na nawa ne a wannan littafin na hannunku? Na nawa? Na uku, shafi na uku. Shafi na uku. Malam ya fara mana da muqaddima akan akhlaq, halaye. Kamar yadda muka sani, ɗabi'an malamai ne, ko dai a farkon littafi na fiqh ko a ƙarshen shi, su sanya bayani akan akhlaq. Saboda sallah za ka yi, azumi za ka yi, aikin hajji za ka yi, zakka za ka yi. Allah kuma inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban ko illa tayyibun. Allah mai tsarki ne, bai karɓa sai abin da yake mai tsarki. To shine suke koya maka cewa ga abubuwan da bai kamata kai a matsayinka na musulmi ka siffantu da su ba. Ya gaya mana cewa wa yahrumu alaihi al-kadhib, bai halatta mutum ya yi ƙarya ba, haramun ne mutum ya dinga ƙarya.
Haramun ne mutum ya dinga hasada. Haramun ne mutum ya dinga soyayya ba don Allah ba. Haramun ne mutum ya dinga kiyayya ba don Allah ba. Haramun ne mutum ya dinga zunɗe, ya dinga yafuce. Duk waɗannan abubuwan da suke haramun ne, malam yana ta bayyana mana. Me yasa? Domin kafin ma mu fara yin sallan, halayen musu ne su gyaru. Kamar yadda Aliya bintu Sharik ibn Abdurrahman, maman Imam Malik, ta masa rawani, ta ce ka je wajen Rabi'a, malami, babban malami a Madina, ta ce je ka koyi halayensa kafin ilimin shi, halaye kafin ilimi. To shine nan yake so ya koya mana mu gyara halin mu kafin mu sallah. To cikin waɗannan halayen da muke karantawa, za mu tashi daidai inda yake ce mana wal bughdu. Mun yi bayanin inda yake cewa bai halatta mutum ya yi soyayya sai don Allah, ko har ya kawo mana kissan Umair ibn Wahab al-Jumahi, mutumin da bayan yaƙin Badar ya yi alwashin sai ya zo ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su biyu kuma suka yi maganan nan a bayan Ka'aba. Ya taho garin Madina, Umar da sauran sahabbai suna zaune suna tattauna akan nasarar da suka samu yaƙi. Can sai ya hango Umair, sai ce hadal khabith, ga wannan dattin nan ya zo. Ya je ya cakume shi, aka yi abin da aka yi. Ƙarshe ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce wa Umar, sake shi, arsilhu, sake shi. Ya tambaye shi, me ya kawo ka? Sai ce, ya Rasulullah, na zo ne game da waɗannan fursunonin mu da suke hannunku. Sai annabi ya ce mai, to in wannan ne ya kawo ka, me na zuwa da takobi kuma? Kai dai faɗa mun abin da ya kawo ka. Ba kun zauna a bayan Ka'aba ba, kun ce kaza da kaza da kaza, kuma shi ya san su biyu suka yi maganin nan, ba na uku. Sai ga annabi ya gaya masa sallallahu alaihi wasallam. A take ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan. Shine Umar Ibn al-Khattab yake cewa ja'a Umairun, Umar ya zo garin Madina, wa huwa adallu min khinzir, ya fi bata sama da alade. Gashi yau kuma zai koma, wa huwa ahabbu ilayya min waladi, na fi son shi sama da 'ya'yana. Mutumin da ya zo zai kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai gashi wai yau Umar yana ce ma ya fi son shi sama da Abdullahi. Wannan soyayyen don Allah ne ko ba don Allah ba ne? Don Allah ne. To shine ake koya ma duk son da zaka ma mutum, ka so shi don Allah. Saboda duk wani abu da kake son mutum in ba don Allah ba, wannan abun yana gushewa. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika. Duk wani abu da yake doron ƙasar nan zai ƙare. In don shi kake son mutum zai ƙare. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi. Duk abin da yake wajen ku mai ƙarewa ne, amma abin da yake tare da Allah shine shi yake wanzuwa. To in don Allah kake son mutum, to wannan soyayya za ta wanzu, kuma ranar alkiyama za a tashe ku tare, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ma'a man ahabba. Mun fahimta ko? To ya ce wal bughdu, haka kiyayya, baya halatta ka ki wani sai don Allah. Ba za ka ce a'a, ni haka kawai jikina bai son wane, kawai ni ban son shi. A wannan jahiliya ne, ba ɗabi'a na musulmi ba ne. Musulmi baya haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu la tabaghadu, ko kada ku ki junanku. Har a ƙarshen hadisin ya ce awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, ko ya ce ufshu salama bainakum, ku dinga sallama tsakaninku, zai sa ku so juna. Kenan musulunci me yake kwaɗaitarwa? Son juna, ba kawai tsakanin musulmi ba fa, har wanda ba musulmi ba. Allah ya ce la yanhakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Har waɗanda ba musulmi ba, Allah ya ce ban hana ku ku musu albirru, ku kyautata musu, ku musu adalci, ban hana ku ba. Kiyayya tana baka damar ka mutum adalci? Allah ce ban hana ku ba, matuƙar ba su fitar da ku daga gidajen ku ba, su yaƙe ku don addinin ku, wato ban hana ku ku kyautata musu ba, ku musu adalci. Ballantana kuma musulmi, bai halatta ka ce wai kai wani na washi wani, na ƙi jinin wani, me dalilin? Kawai ni haka jikina bai haɗu da shi ba, jini na ne, jini shi bai haɗu da shi ba wai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ahabba lillah, duk wanda ya so don Allah, wa abghada lillah, ya ki don Allah. Watan ka ki wani ne don yana yin abin da Allah bai so, sai ka ki shi don wannan abun. Kaga me kake ki? Ba zatin shi ba, khaslar shi.
Watan abin da yake aikatawan shine baka so, ba wai shi a karan kansa zatin shi na ɗan adam ne baka so ba. Kun fahimta ko? Wa a'ta lillah, haka duk abin da ya ba da kuma ya ba da ne don Allah. Innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an. Suna ciyarwa ne don Allah kawai, ba wai don suna so a musu godiya ba. Amma kai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya muku ma'ruf, ya ma wani abun kirki, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa kafi'uhu, to ku saka mai. Dan kuma Allah ya ce ka yi abu wai kar ka yi don a gode ma, kuma kai kuma da aka ma ba wai kuma ana nufin sai ka ce ah, ba don Allah ya yi, in ya ga dama kar ya sake. La, wannan ba musulunci ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa kafi'uhu, ku saka mai. In har ma ba ku samu abin da za ku saka mai ba, Annabi ya ce to ku ta mai addu'a har sai kun ji cewa yanzu mun mai addu'ar da insha Allah mun saka mai wannan alkhairin da ya mana. Shine musulunci. Mun gane ko? Wa a'ta lillah wa mana'a lillah, duk abin da kuma ya hana, ya hana ne saboda in ya ba da za a saba ma Allah da shi, sai ya ce ba zan ba da ba. To duk wanda ya haɗa waɗannan abubuwa guda huɗu, ya so don Allah, ya ƙi don Allah, ya ba da don Allah, ya hana don Allah, faqad istakmala al-iman, wannan ya cika imani. Mafhumul mukhalafa shine duk wanda kuma ya aikata saɓanin waɗannan hudun, imaninsa ya me? Ya tauyu, ya samu tawaya. Kun fahimta ko? Abu na gaba mala ya ce mana wa ru'yatul fadli ala al-ghayr. Haramun ne mutum ya dinga ganin ya fi mutane. Kun san shi kuma wani jarabawa shi kenan, shi yana ganin ya fi wane, ya fi wane. Wannan sifa ne na jahilai, sifa ne na mushrikai, sifa ne nasu. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل. Suka ce kai, ai mutane ne ba su iya karatu ba, da Allah ba su da wata daraja, saboda haka babu zargi don mun cuce su. Kuma mu ma musulmai yau muna yi, arne ne da Allah, idan ka ci dukiyarsa ba wani abu ba ne ba. Kuma mai annan banza ko in ka ci dukiyarsa ba tare da gaskiya ba sai ka biya shi, sai ka biya shi. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Wanda yafi daraja cikin ku a wajen Allah shine wanda yafi tsoron Allah. Kuma waye ake ana gane tsoron Allah a fuska ne, amma ana ganewa a cikin aiki. Dan mutum ba zai ce attaqwa hahuna kuma ka dinga ganin shi a gidan giya ba, ya dinga cewa wai attaqwa hahuna. La, dole aikin shi kuma ya nuna cewa yana tsoron Allah. To amma ba za ka zo ka dinga raina mutane, ka dinga nuna wai ka fi su ba. Allah ya ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Allah ya fi ku sanin waye yake tsoron shi, kar ku dinga tsarkake kanku. To shi wani gani yake kawai ya fi wani, ko wata kabila ta dinga jin cewa ta fi wata kabila. Larabawa su ce duk wanda ba Balarabe ba ne ajam ne. Bahaushe ya ce duk wanda ba Bahaushe ba menene shi? Kuna da kalmar da kuma kuke amfani da ita, kabila ne. Wannan kalmar girmamawa ne ko kalmar tahqir ne, ta wulaƙantawa ne ko ba ka wani ko ba barbare shi ma ko yana da kirdi, ko wanda ba shi ba kirdi ne. Fulani fa, eh, su ma suna da nasu. To duk wannan siffofi ne da musulunci bai ƙaunar su. Wajibinmu ne mu tsarkake kanmu daga su, mu cire bambancin da ke tsakaninmu, mu cire ƙiyayyen da ke tsakaninmu. Babu falala, ba wata ƙabila da take da falala akan wata ƙabila, babu ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hajjinsa na ƙarshe, a huɗubar da ya yi, yake cewa Balarabe bai da falala akan wanda ba Balarabe ba, wanda ba Balarabe ba bai da falala akan Balarabe, fari bai da falala akan baki, baki bai da falala akan me. Wannan shine Islam. Duk matsayin mu ɗaya.
Sai wanda ya fi tsoron wa. Yasa malamai, Alƙarafi yake cewa mutane za su iya yin sau a cikin masallacin nan muna sallah fa, ya ce amma abin da yake tsakaninsu na lada kamar abin da yake tsakanin ƙasa da sama. Saboda me? Bambancin tsoron Allahnsu da khushu'insu a sallah. Mun fahimta? Imam Shafi'i yake cewa man sama bi nafsihi fawqa ma yusawi, duk wanda ya ɗaukaka kansa sama da matsayin shi. Kuna ganewa? Duk wanda ya ɗaukaka kansa sama da matsayin shi ko, raddahu Allahu ila haqiqatihi, sai Allah ya sako da shi, ya dawo da shi daidai matsayin shi. Ya dawo da shi daidai matsayin shi. Wani malami yake cewa ma ara ra'an illa ra'aytu lahu al-fadl alayya, babu wani mutum da na taɓa gani a rayuwa na face na kalle shi a matsayin ya fi ni falala. Ku ji bayan Allah. Yace ban taɓa haɗuwa da wani mutum ba face sai na kalla cewa shi mutumin nan ya fi ni falala, ni ba kowa ba ne. Li'anni min nafsi ala yaqin, ya ce domin ni akan abin da ya shafi kaina ina da yaqini, ai na san gazawa ta, ko ba sani ba. Ka san irin saƙon da kake ma Allah yau daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana, ka san duk laifin da ka ma Allah, ko ka shakkan ka yi. Amma wannan da ka haɗu da shi fa, kana da tabbacin cewa mai saƙo ne shi. Ya ce to ina da yaƙini akan gazawata, amma shi wannan da na gani ban da yaƙinin cewa mutum ne mai zunubi. Saboda haka kullum na ga wani sai na kalle shi cewa ya fi ni daraja. Wa minan nasi ala shak, ya ce mutane ko na gansu ban da tabbacin mutane ne masu zunubi, ban da tabbacin mutanen banza ne, amma ni na san kaina. Mun fahimta ko? Saboda haka mutum bai halatta mutum ya dinga kallon ya fi mutane, wannan haram ne. Watan ka samu tawadu'u, ka kaskanta kanka, kai ba kowa ba ne, kuma da gaske kai ba kowa ba ne. Saboda ana maganin bayan Allah, in ka ji labarin bayan Allah, kai ka san kai ba kowa ba ne. Malam fa nan ana ba da wasu labaran sai ka ji kamar ana maganin wani Abubakar ko Umar, ko ana baka labarin Sheikh Abubakar Gumi, akwai labarin kai sai ka ji kamar ana maganin zamanin sahabbai ne kai, saboda lalacewar mu ma ba ma iya tasawurin cewa abin zai yi. To shekara nawa ne tsakanin mu din? Amma kake ganin haka, to ina ga wanda shekara 1000 ne tazarar da take tsakanin ku? Kai ba kowa ba ne, saboda haka ka saukar da kanka. Mun fahimta ko? Allah ya ba mu tawadu'u. Wal hamzu wal lamzu. Alhamzu da allamzu waɗannan siffofi ne guda biyu da Allah ya yi alkawarin azaba ga duk masu shi. Allah ce wailul likulli humazatin lumaza. Boni ya tabbata ga masu zunɗe da yafice. A larabci in aka ce duk kalmar da ta zo akan wazanin fu'ala tana nuna kasratu suduri zalikal fi'il, yawan samuwar wannan abun nan. Kun gane? Misali bari aka ce rajulun dahuka, rajulun dahukatun, wata mutum mai yawan dariya. Kun fahimta? Idan aka ce rajulun la'unatun, mutum mai yawan la'antar mutane. Ala wazni fa'ula. To shine wazanin wannan kalman, wailul likulli humazatin lumaza. Humaza fu'ala, ko? Ku fahimta? To waɗannan mutanen haka ɗabi'a suke. In suka ga musulmai sai su dinga nuna su da hannu suna aibanta su. In suka ga musulmi sai su dinga nuna su da ido suna aibanta su. Wannan siffan mushrikai ne cikin Quraysh a lokacin suke wannan abun. Shine Allah ce wailul likulli humazatin. To idan har wanda baya cikin musulunci an masa wannan, ina ga kai da kake cikin musulunci kuma kana ma ƴan uwanka musulmi wannan? Kun fahimta? Shi yasa Allah ya ce wala talmizu anfusakum. Wannan ita kalmar alhamzu wal lamzu malamai sun samu saɓani wajen fassara ta. Wasu suka ce alhamzu shine ma aibanta mutum a gabansa, yana nan sai ka dinga aibanta shi. Ba ka jin wani, to tsoron shi nake ji, Ko ba haka muke ba? Ba ka jin kunyan tsoron shi nake ji da ba zan faɗa ba. An faɗa ya abin da zai yi. Dinga aibanta shi gashi nan. Allamzu kuma baya nan ka dinga aibanta shi. Fasara na biyu, alhamzu suka ce shine aibanta mutum ta hanyar nuna shi da hannu. Shi kuma ɗayan aibanta mutum ta hanyar nuna shi da me? Da ido. To wannan siffan nan haramun ne, haramun ne, baya cikin ɗabi'an musulmi na gari. Yasa Allah ce wala talmizu anfusakum, kar ku dinga aibanta kawunan ku. Allah sai ya ce anfusakum. Nan wajen shi ma akwai sako a cikin ayan nan. Allah yana gaya ma cewa ne in ka aibanta wani musulmi kanka kame kai, shi yasa ya ce anfusakum, wala talmizu anfusakum, kar ku aibanta kawunan ku. In ka aibanta ɗan uwanka kanka kake aibantawa. Ko fahimta ko? Allah ya kare mu. Allah yake gaya mana cikin siffofin munafukai akwai wannan allamzu ɗin nan a cikin suratul Tauba: alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati walladhina la yajiduna illa juhdahum. Wata rana Abdurrahman ibn Auf ya zo sai ya kawo sadakar dukiyarsa, yana da 8,000, sai ya ɗauko 4,000 sai ya kawo dinari. Sai munafukai da suke zaune a fadan sai suka ce, kaga wani riya. Abin da suka buɗe baki suka faɗa kenan, kaga riya. Sun buɗe zuciyarsu ne sun ga riya ne. Can sai ga wani ya zo ya raba dabinan shi ya kawo ɗan kaɗan. Sai suka ce Allah ya fi ƙarfin ya karɓi wannan abun. Wanda ya kawo da yawa me suka ce? Wanda ya kawo kaɗan sun ƙyale shi. Shine Allah ya ce siffansu allazina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat, sune waɗanda suke aibanta mu'minai masu kwaɗayin bada sadaka, sai su aibanta su sun kawo da yawa, sai wannan riya ne. Wallazina la yajiduna illa juhdahum, wanda ma bai samu ba sai ɗan kaɗan ya kawo, shi ma sun aibanta shi. Wa yaskharuna minhum, suna musu izgilanci. Allah ya ce sakhira Allahu minhum, su ma Allah yana musu izgilanci. Walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Munafukai. Shi yasa yana da kyau mutum ya dinga dirasan suratul Tauba, ka dinga zama kana karanta suratul Tauba. Abdullahi ibn Abbas ya ce ba mu zaci suran nan za a gama saukar da suran nan ba face duk wata siffan muminai wanda munafukai sai Allah ya faɗi ta. Wa minhum man ahada Allah, cikin su akwai wanda suka ɗauki alƙawari da Allah, da in atana min fadlihi, suka ce Allah in ka bamu daga falalanka da nasaddaqanna, za mu yi sadaka, wa lanakunanna min salihin, za mu zanto cikin mutanen kirki. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun. Allah da ya ba su kuma sai suka yi ruwa. Shi yasa ka guji aibanta mutane. Masu kuɗin nan ga sunan mutanen banza ne, ba sa sadaka, ba sa taimako, Allah ka ba mu mu nuna musu yadda ake yi. Haka munafukai suka yi. La in atana min fadlihi lanasaddaqanna, suka ce Allah ya ba mu mu za mu yi sadaka. Allah ya ce da muka ba su bakhilu bihi, sai suka yi ruwa wannan abun nan. Kuma Annabi sallallahu duk wata siffa da ka aibanta mutum akan ta ko sai ka aikata shi. So me za ka yi kenan? Ka ce Allah ka ba mu dukiya, in ka ba mu kuma ka ba mu ikon yin aikin alkhairi da shi. Kaga ka wakkala dukkan abubuwan zuwa gaba, ba hannunka a ciki. Ko fahimta ko? To wannan siffar munafukai ne, su dinga aibanta mutane. Shi wani kawai aikinsa kenan, yana nema ina aibin mutane, tatabbu'ul aurat, ya dinga bin ina ne suka samu matsala, shi nan ne yake damun shi, sai aibanta su. Aikin shi kenan. Wani mawaƙi ce kafal mar'a nublan an tu'adda ma'ayibuhu. Ai ya ishe mutum ma daraja a ce ana iya lissafa aibunka, ko bai ishe ka daraja ba? Inda kyawawan ayyukanka ne ake iya lissafa, to wannan ba ƙaramin shaidani ba ne. Amma a ce za a iya lissafa aibinka, to ai kana da daraja kenan. Kafal mar'a nublan an tu'adda ma'ayibuhu, ya ishe mutum daraja a iya lissafa ma'aibinsa. To wani abin da ya damu kenan, aibanta mutane. Wannan siffa ce ta mutanen banza, Allah ya kare mu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi ya ce, lamma urija bi marartu bi qaumin lahum asfarun min nuhasin. Lokacin da aka yi ɗauke ni aka tafi da ni sama domin gana da Allah, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je karɓo sallah ko, na wuce wasu mutane suna da farce kumba min nuhas, na ƙofa. Eh, ƙofa da Hausa ita ce tagulla ko ƙofa? Eh, me ƙofa da Hausa? Azurfa kenan? Shine azurfa? To ya wuce mutanen nan farcen su na ƙofa ne. Yakhmushuna wujuhahum wa sudurahum, suna karce fuskansu da kirjinsu. Aikin su kawai kenan, suna kartan fuskansu. Fa qultu, sai nace, man haula, su waye waɗannan mutanen, ya Jibril, ya kai Jibril? Qala haula alladhina ya'kuluna luhuman nas, su ne mutanen da suke cin naman mutane. Wa yaqa'una fi a'radihim, suke cin mutuncin mutane. Wannan shine sakamakon su, suna kartan fuskan su da ƙirjin su. Allah ya kare mu. Shi yasa Allah yake cewa wala yaktab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan. Kamar mutum ne dan uwanka gashi nan ya mutu, gawarsa zaka so ka zo ka ɗauki wuka kana yanka namansa kana ci? To hakan kana gulman mutane, hakan kana cin mutuncin mutane, daidai da abin da kake yi kenan. Kamar ya mutu ne ka ɗauki wuka kana yankan namansa kana ci. Kun ga ai aikin yayi muni ko? To Allah ya kare mu. Wal abathu, al abath shine duk wasan da bai da fa'ida, shine abath. Duk wasan da bai da fa'ida, bai kawo da wata fa'ida ga jikin mutum ko kwakwalwar mutum ko hankalin mutum, wannan shine al'abasu. To shi ma musulunci ya hana, ya hana. Kun gane ko? Musulunci ya hana al'abasu. Wa sukhriya, musulunci ya hana izgilanci, dinga izgilanci ga mutane. Ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, ko wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna. Ya ku wanda suka yi imani, Allah yana kiran ku, ku waɗanda suka yi imani, sai ka saurara an kana ciki ko? La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Kada wasu mutane su dinga izgili ga wasu mutane. Allah ya ce asa an yakunu, zai yiwu ma sun fi ku alkhairi. Ku da kuke musu izgilin, zai yiwu sun fi ku alkhairi. Wala nisa'un, inda Allah ya ga dama zai yi shiru, kuma wannan hanin ya shafi maza da mata duka. Amma saboda kar wani ya zo ma ya ce bai san hukuncin nan har da mata ba, kamar yadda Shafi'i, kusan Shafi'i ya ce idan mutum ya taki matarsa da azumi, to namijin shine yake da kafara banda ita ko? Saboda wancan sahabin da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi, ya Rasulullah, na faɗa ma iyali na. Sai Annabi ya ce masa, to kaffir, je kai kafara. Sai Shafi'i ya ce, to ai Annabi bai ce ita ma ta yi wa. To don kar mu faɗa irin wannan kuskuren da Shafi'i ya faɗa, sai Allah ya zo da wannan bayani, su ma wala nisa'un min nisa'in, su ma mata kar su yi ma mata ƴan uwansu izgilanci, kar su yi. Asa an yakunna khairan minhunna, zai yi sun fi su alheri. Saboda haka Allah ya hana izgilanci. Mun fahimta ko? Allah ya hana izgilanci. Kuma izgilanci me yake kawo shi? Raini ne ai. Raini ne. Kana gani ka fi shi, sai ka ce wannan banza da sunan ƙabilarsa. Akwai wani abu hali da muke yi aiko, sai ka ambaci sunan wata ƙabila, sai ka ce kaza kaza a kansu. Ko an ce wani ya yi laifi, wata ƙabila ne, ce kaza ne, ana sani ai, sai su. Shi ya zaɓi kanshi ya fito cikin ƙabila. To me laifin ƙabilar shi kuma a ciki dan wani ɗan ƙabilan ya yi irin laifin? Wannan duk ɗabi'a ce ta jahiliya, ɗabi'a ce ta jahilci. Musulmi bai kamata ya siffantu da shi ba. Mutum ya yi laifi, wannan mutumin laifin a kan shi ne, shi kan shi, ya tsaya a kan shi. Ku gyara shi, za ku iya gyara shi. Kuma nasiha, ku gaya mai ga kuskure, ga gyara, ya gyara, shi kenan.
Amma ka aibanta shi da ƙabilarsa ko ka aibanta shi da asalin shi, wannan kuskure ne babba. Musulunci kuma bai yarda da shi ba. Mun gane? Wa zina, Allah ya kare mu da zina. Ta'arifin shi shine mutum ya taki macen da ba halalinsa ba. Wannan shine zina, haramun ne. Allah subhanahu wa ta'ala bai ma ce mana kar mu yi zina ba, me ya ce mana? Wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Wala taqrabu az-zina. Wani waje ya ce mana wala taqrabu al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Malaman tafsiri wasu suke ce al-fawahish ɗin nan, dole tafsiri ne mai rauni, Ibnu Ashur ya rinjayar da aka san shi, amma sun faɗa, bari mu faɗa a babin amana na ilimi. Suka ce alfawahish a nan zina ake nufi, ma zahara minha wanda ake a bayyane, wa ma batan da wanda ake ɓoyewa a je a yi shi a ɓoye, duka Allah ya hana, duka Allah ya hana. Mun fahimta ko? Allah ya kare mu, ya kare zuri'an mu. Kuma al'umma sai ta taimaka wajen karewa. Kun san akwai wani tunani, wani baturen tunani da ya zo mana. An ce mata su mai su lulluɓe jikinsu ko? Ba Allah ba ne ya faɗa? Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Allah ya ce kada mace ta bayyana adonta sai abun da ya bayyana daga adon, shine fuskanta da ne da tafin hannunta. Shi ma fuskan aka ce in an amintu daga fitina, in ba amintu daga fitina ba, har fuskan wajibinta ta rufe shi, wajibinta ta rufe shi. A'a, sai baturen tunani sai ya zo mana, ku koya ma 'ya'yanku maza su daina zama intimidated by beauty ɗin matan, ko ba gaske cewa ba? Kyawun ita macen ya daina sa jikin mazan yana rawa, suna so su auka musu. Shi Allah mai ya ce? Huwa a'lamu bikum. Allah ya fi ku sanin kanku. Bai barka a nan ba, sai ma bayani a hankalce ma ka gane ya fi ka sanin kanka. Id ansha'akum min al-ardi, an yi lokacin da kai baka na, hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an. An yi lokacin da ba a ambaton mutum ma, dan adam wai a matsayin halitta, an yi lokacin da ba a ambaton ka. To Allah shi ya fito da kai, ansha'akum min al-ard. Allah kuma ya san ka lokacin, id antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Allah ya san ku sanda kuke matsayin fetuses a cikin mahaifan uwayenku. Lokacin ba wanda ya san ka, ba wanda ya san kamanninka, ba wanda ya san ɗabi'arka ko halinka. Allah ya ce na san ka tun lokacin, na san ka, wa a'lamu bikum. To Allah nan da ya san ɗan adam, ya san halin ɗan adam, ku ko ɗan adam ba yana da behavioral study ba, zai ce ma wannan ilimi ne da in ka san shi zaka iya kallon mutum ka karance shi ko? To in har ɗan adam yana iya yi, to Allah da ya ɗan adam ɗin shi bai san ɗan adam ba? To shi Allah da ya yi ka sai yake ce ma na san ka. In ka ga mace a wannan halin, hankalinka zai tafi zuwa gare ta. Saboda haka ke mace ga abin da nake so ki yi, kai kuma namiji ga abin da nake so ka yi. A'a, sai wayewa sakafan ɗan adam ko wayewa ɗan adam sai ta ce a'a, ba haka ba ne. Su matan a bar su irin suturar da suke so su sa, su sa ta. Su mazan su ne a kame su, a hana su afkawa mata. Kun gane baturen tunanin? Ba zai yi waye. Allah da ya yi mu shi ya ce ga yadda za mu kare kanmu, sai ka ce mai a'a, ba haka ba ne. Qul a antum a'lamu amillah, ku ne kuka fi sani ko Allah? Allah. Kun fahimta? Saboda haka in kuna son zaman lafiya, ku bi dokan Allah. Mata an ce su sa hijabi ko? To tun a gidanka kai ma kar ka yadda yaran gidanka, matarka da iyalinka su dinga fita ba hijabi. Idan suka sa hijabi, Allah sai ya kare su. Zalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Allah ce wannan shi fi kusa a gane su, mata ne masu daraja, ba za a cutar da su ba. Ba a cutar da su ba. Kuma Allah ya kare su.
Har magana ya hana a faɗa mara kyau a kansu. Ijtanibu sab'al mubiqat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nisanci abubuwa bakwai masu halakarwa, daga ciki akwai qazfu al muhsanat, yin kazafi ga mata da suke kangaggu. Ka ga mace ta sa hijabi ko ta sa niqabi, sai ka ce ai su ne mutane su suka fi lalacewan. Ai wannan maganar halaka ka za ta yi, halaka ka za ta yi. Allah ya hana, Allah ya hana. Ko wanda suke waɗannan fasikan mutane ne. Walladhina yarmuna al-muhsanat, ko a cikin suratul An-Nur. Sai sa suratul Nur ita ma tana daga cikin surar da Umar ya rubuta ma mutanen Iraq, ya ce ku karantar da matanku, ku koya musu suratul Nur, ku karantar da su su iya. Saboda suratul Nur har shiga ɗaki sai da ta koya ma lokutan da zaka shiga a gidanku. An ce ma kar ka shiga ɗakin mahaifanka lokaci kaza, lokaci kaza, har sai ka yi nemi izini. Ka zo gidan mutum aka ce kar ka shiga sai ka nemi izini. Wa in qila lakum irji'u farji'u. Allah ya ce inda zaka nemi izini, ya ce wane ne, ka ce wane ne, sai ya ce ma koma. Allah ya ce farji'u, juya ka koma. Suratul Nur, ba wani abu da Allah bai koya mana ba, babu. Ko wannan ana koya mana social relationship. Ko na je gidan shi, tsabar rashin mutunci, ce mun yau in koma. A ba shi ne ya ce ma, Allah ne ya ce in an ce ma ka koma, juya ka koma. Wannan shi yafi tsarkaka gare ku. Mun fahimta ko? To wannan al'amari na zina ɗin nan, Allah sai da ya mana jakunan mu dukan mu maza da mata. Farko sai da aka ja kunnen mazan: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم. Ko sannan aka tafi wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Ita ma aka ja kunnanta, aka ce ki yi kaza, shi ma namiji aka ce ka yi kaza. Kowa an gaya masa. To me yasa ku za ku ce za ku yi na wancan su yi nasu, ku ba za ku yi naku ba? Kuma duk wanda yake bibiyan social media ya san yadda yaran mu yanzu suke fitowa. Hijabi kai zaka ce ya zama ya shiga extinction shi ma. Mutum nawa ke sa hijabi? Mutum nawa? Mutum nawa? Allah ya gyara mana. Wannan zuru ila al-ajnabiyyati, kallon mutum macen da take ajnabiya, wato macen da akwai aure tsakaninka da ita, kallonta haram. Wa talazzuzu bi kalamiha, jin daɗin maganarta, samun jin daɗi ta hanyar yin magana da ita haramun. Me yasa? Li'annahu mimma yu'addi ila zina, saboda waɗannan suna daga cikin abin da suke kaiwa zuwa ga me? Zuwa ga zina. Akwai wani bawan Allah ya ce shi bai san hikimar da ya sa Allah ya ce mata su rufe gashinsu ba sai ran da ya ga gashin wata. A take ya fitinu, sai ya gane me yasa Allah ya ce ta rufe gashinta. Kun gane? To bai halatta. Akwai wani malami da ake ce ma Annafrawi, al-Imam An-Nafrawi, yake cewa fala yajuzu an-nazru ila wajhi shabbati inda ta'limi ilmin aw qur'anin. Yace bai halatta mutum malami yana koyar da yarinya karatu, ilimi ne ko qur'ani ne, ya dinga kallon fuskanta, bai halatta. Qur'ani fa ake koyarwa ko ilimi ake koyarwa ko, amma bai halatta ka kalli fuskanta, saboda Allah cewa ya sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Shi namiji da mace ba a son alaka tsakanin namiji da mace, ba a so, saboda ba abin da yake kaiwa zuwa sai ga me? Sai ga fasad. Bai halatta malami da yake karantar da yara ilimi mace ya dinga kallon fuskanta, bai halatta. Shi yasa mafi amincin al'amari shine a raba ilimin maza da mata, shine mafi aminci. Kuma ku tabbatar matan su ma sun yi ilimi, sun koshi ta yadda za su karantar da 'yan uwansu mata. Shi ma namiji ya je karantar da mai aslam, ya fi aminci. In kuma kuka ƙi, to aƙibar tana nan. Ina ne aka halatta wa mutum kallo? Sai aka ce sai dai inda lalura. Misali, Li hajatin min shahadatin alaiha. Mutum ne ana so zai ba da shaida akan mace, wancan ita ce, to ya halatta ya kalla fuskanta. Wani ba ku wannan kissan nan, wata rana ina zaune sai wani ya kira ni, lokacin yana amir ɗin MSS ne a Usman Dan Fodio University. Sai ya kira ni da wasu 'yan uwa daga kudu, ba zan faɗi ƙabilarsu ba saboda abin da muke so mu ne raba mutane da shi kenan ko. Waɗannan bayan Allah nan suna son addinin musulunci kuma suna karatun addinin musulunci, sai dai karatun addinin musuluncin Allah bai datar da su a lokacin sun fahimce shi yadda ya kamata ba. Kun fahimta? Kusan Ath-Thawri yake cewa shi ilimi ɗin da kuke gani rukhsatun min thiqa, sauƙi ne daga malami tabbatacce. Yake cewa amma at-tashaddud, tsanani da kuka gani, fa kullun nasi yuhsinuhu, kowa ya iya tsanani. Yanzu zan same ka nace ya halatta in ci abinci da safe ko bai halatta ba, ka ce kana so ka nuna kai namiji ne kai ka tafi, ba sai ka ci ba. Kowa ya iya tsanani ko bai iya ba? Amma ilimi shine wani sauƙi da ake samu daga tabbataccen malami. To wannan sauƙin ba su samu ba. Me ya faru? Sun zo suna jarabawa. Wannan yana da muhimmanci ne fa, shi yasa nake gaya muku. Sun zo suna jarabawa a makaranta, ga wata 'yar uwa tana medicine and surgery, za a shiga exam, ta sa niqabi, sai aka ce to ana so a yi identifying ita ce ko ba ita ba ce. Ta ɗan ɗaga niqabin a gani, a duba ID card ɗinta, ita ce ko ba ita ba ce. Wane ne ya ce mata ta ɗaga ɗin nan? Mace ce ‘yar uwarta mace. Sai suka ce ba za ta ɗaga ba, suka ce ba za ta ɗaga ba. Har abun ma ya kai wai su suna gani cewa uzurin bai kai cewa wai har sai ta ɗaga ba, har ma sai ta ɗaga har gwamnati bar jami'ar. Yake gaya mun. Na ce ina ka samu wannan ilimin? Sai ya ce an tambayi Bin Baz fatawa, wata daga Sudan ya ba da wannan fatawa. Sai na ce to Sudan ɗin nan, halin ƙasar Sudan daidai yake da halin ƙasar Najeriya? Mu ma sallama hukuncin haka ne, halin mu ɗaya. Na yi ƙoƙarin na fahimtar da bayan Allah nan, har sai da abin ma ya kai mu ga cewa ma suna ƙoƙarin ma su nuna mun ma ilimin boko ma shi ma ba ma wajibi ba ne ai. Su me ya kawo wannan? Rashin fiƙihu, rashin fiƙihu. Mu ji ma haram ne ta buɗe fuska ko haram ne ko ga macen ƴar uwarta ma, mu ji ma haka ne, mu ji ba lalura ba ne. Na tambaye shi nace ba ma yin algushu a jarabawa, wani ya zo ya shiga ya yi impersonating wani, ba ma yi? Muna yi ko? Kenan suna da hujja in suka ce suna so su tabbatar da kai ne kafin ka shiga, ko ba su da shi? Suna da hujja. Mun kusa awa ɗaya muna tattaunawa, bayan Allah nan suka ƙi gamsuwa. Sai da ce to Allah ya fahimtar da mu. Duk me ya kawo? Rashin fiƙihu, rashin fiƙihu. Saboda haka ku riƙe fiƙihu da kyau, ku riƙe fiƙihu. Ko kuma likita, to nan ma kuma shi yasa ku bar ƴaƴanku mata su je su karanta likitanci su iya. In kana da mata za ta je asibiti sai ka ce a ina son likita mace ta duba ƴata, ba shi kenan ba? To amma ka ce a kai ƴarka ba za ta yi karatun. Dr. Ahmad yake ce mana, muna karatu risala wata rana, yake ce mana kaga in ka hana iyalinka karatu ko ka hana ƴaƴanka mata karatu don tsoron wani hali da za su faɗa a jami'a, to ranar da ka faɗi ka mutu babu mai kula da su, ko za su shiga saboda wannan halin da ka ji musu tsoro, za su faɗa cikin abin da ya fi shi muni, za su faɗa. Saboda haka ku su su yi karatu, wasu su yi ilimi. Sai dai yadda za ku yi shine ku gyara tsarin ilimin. Makarantar mata a yi shi, makarantar maza a yi shi. In kuka yi haka, Allah zai kare muku sauran abin da kuke tsoro. Kun fahimta? Ba Allah ya ce mana walladina qutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum, wanda aka kashe su a tafarkin Allah, sun fita jihadi, Allah ya ce ba zan lalata ayyukansu ba. Sayahdihim wa yuslihu balahum, Allah ya ce zai shiryar da su, damuwarsu kuma zai magance musu. Da ai ba wani dan adam da bai da damuwa, amma Allah ya ce sayahdihim wa yuslihu balahum. Wannan damuwan nan, ƴaƴan nan da kake tsoron zaka mutu ka bar su, Allah ya ce to ba jihadi ka je ba don ɗaukaka kalma ta aka kashe ka ko, to zan magance ma damuwan nan, zan kawo wanda zai kula da su.
Nan nan aka tashi Musa da Khidir suka tafi domin wata katanga za ta faɗi. Saboda menene? Wa kana abuhuma salihan. Baban yaran nan kawai mutumin kirki ne, ya tashi annabin shi ya ce su shiga cikin ruwa su je su tafi can garin nan. Kusan lokacin da ake voyage ko watanni ake yi da shekaru a ruwa ko watanni. Aka so Annabi Musa suka shiga ruwa domin su je su gyara katanga, katangar wani mutumin kirki. Ka zama mutumin kirki, ka zama mutumin kirki, damuwarka Allah zai magance ma. Mun fahimta? Wa yudkhiluhumul jannata arrafaha lahum. Lokaci yayi ne ko? Lokaci yayi ko? To sai mu tsaya anan, sai mu tashi inda yake cewa wa aklu amwalin nasi bi ghairi tibin nafs. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.